Yadda za ku yi withdraw na coin ɗin da kuka tara zuwa kuɗi a Avacoin. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda aka sani, mining ɗin Avacoin sabon mining ne da ake ta yayin sa a wannan lokaci, wanda mining ne da ya zo da fuska biyu. Za ka iya tara coin, idan ka tara ko dai ka cire shi a matsayin dala ko kuma ka bari sai an yi launching ɗinsa sannan ka cire shi domin ya fi daraja. A yanzu idan za ka cire shi, in dai har ka tara kimanin guda 400,000, za ka iya cire shi a matsayin dala 67, wanda idan aka canza ta kuɗin Najeriya yana kai kimanin 100,000 har da wani abun. To a yau zan nuna muku yadda za ku yi withdraw ga duk wanda ya tara wannan coin ɗin da suke bayarwa. Amma da farko kafin mu shiga, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like na wannan bidiyo kuma ka yi share ɗinsa domin wasu su amfana. To yanzu da farko ku danna kan wannan bidiyo, wato kan sunan bidiyon, a nan za ku ga link ɗin da zai kawo ku domin ku yi rijista ga waɗanda ba su yi rijista ba. Ga waɗanda kuma suke yin rijista, suka yi rijista, to kuma su ci gaba da yin mining, domin wannan abu tabbas ne, ni ina da tabbas a kansa, dama sai dan tabbatar da ingancinsa sannan na kawo muku shi. Haka zalika yanzu na kai matakin da zan yi withdraw, shi yasa na yi wannan bidiyo domin na nuna muku, domin hakan ya ƙara muku ƙarfin gwiwa kuma ku ci gaba da dagewa. So amma ni bai fi cikin sati ɗaya ba, bai ma kai sati ba na haɗa wannan adadin, sakamakon ina da referral. To waɗanda ba su da referral su kuma za su ci gaba da yi ne, wanda zai ɗauke ka kamar kwana 54 kana yi a kullum, shine zai baka damar da za ka cire naira 100,000 har da wajen shida zuwa sama. Amma hakan kar ya ɓata muku rai ko kuma ya ɓata muku ku ji ba daɗi sakamakon an ce kwana 56. Idan muka yi duba da ba kuɗi za mu kashe ba, kawai za mu shiga ne mu yi mining a kowace rana. Sannan mining akwai hanyar da ake amfani da auto click wanda za ta yi ta danna muku kamar dai yadda na nuna muku tun a bidiyon baya. Wanda wannan hakan dai ba wani komai ba ne, a banza ma idan ka bar datar ka za ka na shiga kana ta wani abubuwan da ba su da amfani ma, misali in ta kama. Amma wannan mining ne wanda aka zo kana yi kullum, za ka yi ka yi kuma ka fito ka je ka ci gaba da sabgoginka bayan ka gama. Kaga idan ka lissafa a kwana 54 za ka haɗa wannan adadin, wanda wannan adadin idan ka canza shi zai kai kimanin 100,000. Kaga ko a nan wayarka ka yi amfani da ita wajen samun kuɗi. Saboda haka idan kuma kana da referral ba zai ɗauke ka wani lokacin ba idan har suna mining. Don haka wanda ba sa yi gaskiya su fara, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, a shiga a yi rijista. Wanda kuma suke yi su ci gaba da yi, domin na sake tabbatar da ingancin abin. Yanzu dai zan nuna muku yadda za ku yi ku cire kuɗin naku a ciki. Bayan kun shiga Telegram ɗin, kun shiga kan Avacoin ɗin, kamar yadda kuka sani nan shine cikin sa, kun shiga start game yanda yake nunawa dai kamar yadda aka sani. Daga nan zai buɗe muku wajen da za ku fara clicking, wato za ku fara tara gold ɗin naku. To kun ga wannan shine adadin gold ɗin da na tara, kimanin 400,000 da wani abu, wanda 400,000 shine zai baka damar samun dala 64 ko in ce 67, wanda a kullum kuma suna baka guda 7,500 ne, wanda idan kana yi kana danna kai kana dannawa kana dannawa za ka ga suna ta rage shi. Kullum za su baka 60, ai za su baka 7,500, wanda idan ka lissafa 7,500 sau 54 shine zai baka 400,000 da wani abu. Kaga ko wata biyu ma bai rufa ba, amma ka samu 100,000 da wani abun. Kaga ai ko a nan ka yi amfani da wayarka wajen samun kuɗi. So haka ne. Ga waɗanda suke dannawa kuma baya nuna musu save, to kada su damu, suna ci gaba da gwadawa ko suna reload ɗin. Idan za ka yi reload za ka danna wannan wuri ne haka. Idan ka danna za ka ga reload page, sai ka yi reload page ɗin, sai page ɗin ya dawo, sai kuma ka ci gaba da danna, to zai na ma counting. Idan kuma baya ma, ka yi ƙoƙari dai network ne, idan an samu network mai kyau sai ka ci gaba da gwadawa. To yanzu kai tsaye za mu je ga yadda za ku cire kuɗin, zan nuna muku yadda za a cire. Da farko bayan ka shigo nan za ka ga wannan alama, sai ka danna nan. Idan ba ka ga nan ɗin ba sai ka duba daga ƙasa akwai inda aka rubuta profile, wato nan sai ka danna kansa. Amma ko nan ɗin ka danna ba matsala, amma dole sai kuɗinka ya kai, sai coin ɗinka ya kai 400,000 nan. So sai ka danna wannan alamar. Bayan ka danna
kawo ka nan, da ya kawo ka nan, to sai ka yi swap ɗinsa into gold, wato nan wurin kenan, sai ka danna swap. Zai nuna ma shin kana so ka yi exchange ɗin guda 400,000 ɗinka zuwa gold, sai ka danna swap. Da zarar ka danna kamar haka, to shi kenan ya yi swap ɗinka.
Yanzu gashi na yi converting ɗin nasa ya dawo dala 67. To yanzu sai yanda zan sa wallet address ɗina ko exchange address ɗina domin su tura mini wannan dala 67 ɗin. Yanzu gashi dai a nan na yi swapping ɗinsa ya dawo dala 67, wanda a nan idan kun duba ga adadin abin da nake da shi 700,000 ne, ai 7,000 ne da wani abin. Na yi swapping ɗin 400,000 kenan, yanzu saura 7,000 da wani abin. So yanzu yanda za a yi, sai ka je ka nemo a exchanger ka ko wallet address ɗinka, sai ka je ka nemo na USDT, BSC, USDT BEP20.
Za ka nemo. Yanda za ka yi shi ne sai ka shiga exchanger ka, masu amfani da Binance sai su shiga Binance, masu OKX, masu Bybit. To ni da Bybit zan yi amfani, sai na shiga cikin Bybit ɗina. Bayan na shiga nan zan kwafo exchanger, wanda idan na kwafo address na USDT 20 sai zo in sa. Bayan na sa, to a cikinsa ne za su tura mini wannan kuɗin. To nan shine cikin Bybit nawa. Bayan ya buɗe kamar yadda kuke gani, so sai ka shiga nan inda aka rubuta asset nan. Idan ya buɗe sai ka jira shi. Bayan ya shiga sai ka shiga inda aka rubuta depositing nan kenan, sai ka danna. Bayan ka danna sai ka shiga inda aka rubuta depositing crypto, sai ka danna. Daga nan sai ka yi searching a nan USDT. So gashi nan ma sai ka danna USDT. Bayan ka danna USDT to zai buɗe, sai ka duba wanne ne BEP20. Gashi nan BSC BEP20, sai ka danna kansa. Bayan ka danna shi sai ka zo nan wurin, shine address ɗin naka, gashi nan wallet address ɗinka, kawai sai ka danna alamar copy. Bayan ka danna, to yanzu na yi copy address ɗina. To sai na fito nan, sai na komo cikin shi Avacoin ɗin nawa. Bayan na dawo sai in zo nan wurin da suka ce in sa wannan address nawa, gashi, sai na sa shi kamar haka. Bayan na sa address, daga nan sai ka danna withdraw gold into USDT, sai a danna kamar haka. Bayan ka danna, gashi nan za su ƙara sako ma shi nan kamar yadda kuke gani, sai kawai ka danna withdraw kamar yadda kuke gani. Sai ka danna withdraw 7 USDT, ai 67 USDT, dala 67 kenan, sai ka danna. Bayan ka danna za ta nuno ma wannan. Wannan shine address naka, za a tura wannan, sai ka danna withdraw. To daga nan kawai shikenan zai nuna ma waiting ɗin nan kamar haka. Ya nuna ma waiting, gashi nan zai daga nan ya rubuta "Your application has been accepted. Very soon we will send USDT to your address." Wato abin yayi, za su turo maka da USDT, za su turo maka da wannan adadin dala 67 a USDT address ɗinka, gashi nan. Kawai sai ka ya riga da ya accept. To idan ka dawo, in ka duba za ka ga babu wannan USDT ɗin a nan wajen, ya zama 00, ta tafi kenan, za su tura. So yanzu duk lokacin da kai sun sauya tsari ne, da idan kai 24 hours suke turawa, to amma yanzu suna tattarawa ne, waɗanda suka yi a cikin sati suke haɗa suke biya. Koyaushe ka yi dole sai ranar Talata, wato Tuesday, sai Talata sannan za su biya. In a ce yana farko farko ne kafin mutane su yi yawa sosai a kansa, idan kai a yau to 24 hours zuwa gobe yanzu 24 hours za ka ga kuɗinka ya shigo. Idan kuma yanzu idan ka yi sai ya ɗauke ka, misali idan ka yi yau to sai ya kai ka har Talata, ranar Talata yanzu suke yin payment kenan. To dai wannan shine yanda za ku yi payment ɗin, a yanda za su muku payment, yanda za ku yi withdraw na abin da kuka tara. Yanzu ko da mun duba za mu ga 7,000 nan ne da mu. Idan muka koma da baya ma can dai gashi nan iya adadin nan ne da mu. So ga waɗanda ba su yi rijista ba, to link ɗin yana ƙasan wannan video description. Sai a duba ƙasan wannan video description a je a danna link da an danna zai kawo ku nan, sai ku danna start a game. Bayan kun danna start a game zai kawo ku wannan waje, sai kawai ku ci gaba da mining. Kullum suna ba da 7,500 ne. Nan za ku ga ba su ebe shi ba ne, kawai wajen haka yake, amma dai idan da za ku shiga kan profile ɗin naku ko cikin friend ɗinku za ku ga adadin da kuke da shi. Za ku ga amma iya bai fi wannan ɗan na kai ɗin nan ne da ni ba, 7,384 nan ne da ni. Wannan wurin sun riga da sun ɗebe shi sun mayar min shi USDT har na withdraw. To kullum idan ka shigo kai register za ka zo kana danna wannan wurin ne. Kullum suna ba da guda 7,500, wanda shi ne na ce muku 7,500 ɗin nan shi zai yi ne a matsayin kamar dubu ai za ka yi shi sau 54 shine zai baka 400,000 nan da wani abun idan baka da referral. Don haka kada a gajiya, a ci gaba da mining. Yanzu nan idan muka shiga friend ɗin da nake da su waɗanda na inviting mutane da ɗan yawa. So sannan kuma a nan zan ga list ɗin waɗanda suke ciki, wasu suna mining, wasu ba sa yi. Gaskiya wanda ba sa yi su ci gaba da yi saboda kar a gajiya. Wata 2 ne, in ba ka yi ba a wata 2n dai kana dai amfani da wayar taka, to ka ƙwara kana yi ma kana yana taruwa a wata 2n kamar yau ne sai ga har ka tara wannan adadin kuma ka zo ka yi withdraw ka samu kuɗinka. Sannan kuma akwai application, wato ana ce masa auto click, wanda ba ma sai ka zo kana ɓata lokaci ba. Misali idan ka je Google Play Store ko ka duba description akwai auto click link ɗinsa, sai ku ɗauko shi. Bayan kun ɗauko shi, duk da dai na yi bayani, sai ku danna wannan setting ɗin. Idan kun danna nan ku mai da shi 40, nan ku mai da shi 1, sai ku yi back. Sannan sai ku zo sai ku danna enable. Bayan kun danna sai ku dawo cikin Telegram ɗinku dai. Shi wannan auto click ɗin amfaninsa zai ta ma clicking ne da kanka. Kaga idan ka shigo sai ka zo ka saita shi akai haka, sai kawai ka danna wannan wuri.
In ka danna, to zai dinga ma clicking. Kaga kawai za ka ajiye shi ne, bai fita ma minti 10 ba zuwa minti 15. Ta gama ma clicking guda 7,500, sai ka kashe shi in ka gama. In ka kashe shi, sai gobe shi ma ka zo ka yi haka. Dududu kwana 54 ne za ka yi, za ka tara wannan adadin. Amma idan kana da mutane wanda za su yi ta ƙasan ka, to ba sai ka kai wannan kwanakin ba, za ka iya yi, musamman ma idan suna yin mining. Da haka ina mai ba da shawara, wannan mining tabbas ne ya tabbata, na samu garanti a kansa, sannan kuma na nuna muku yadda aka yi withdraw. Kuma idan Allah ya yarda kuɗin ya shigo, shi ma dai zan sake nuna muku domin ku sake tabbatarwa, domin waɗanda ba sa yi su ci gaba da yi, waɗanda ba sa yi su ci gaba da yi. Idan muka shiga nan friend, akwai adadin mutanen, akwai friend ɗin da na gayyata daga cikin friend ɗin. Idan kuka duba nan, za ku gani gashi nan, wani yana da 4,000, ai 2,000 da wani abun, wani yana da 1,000, wani 11,000, wani zero ma gashi, wani 27, haka dai gashi nan. To gaskiya waɗanda ba sa yi su ci gaba da yi, saboda akwai wanda suka samu wajen 30,000 ma, wasu har wajen 100,000, duk suna yi. Kun ga kenan wannan kullum sai sun yi. Waɗanda ba sa yi masu zero zero nan, ya kamata su ma suna yi. Sannan idan kun gayyaci wasu ba sa yi, to ya kamata ku faɗa musu su ma suna yi, saboda na tabbatar kun samu garanti a kansa insha Allah. To Allah ya taimaka, Allah ya mana jagora, Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Kada a manta dai, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, description kenan. Na gode.